A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Na farko, sunana Idris Laminu, wanda ake cima da Idris Airtel. Yau ina ɗauke da wani saƙo ne daga matasanmu da ke cikin wani group namu mai suna Group Incin Afirka, akan wasu matsaloli da suke damun mu 'yan Nijar, kuma wanda ke cikin ƙasa Nijar. Matsalolin da zan karanto su ne kamar haka. Wannan saƙo da za mu yi, muna buƙatar duk wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ya saurare shi da ya ƙara yin gaba da shi, domin ko Allah ya kasa ya je wurin da ake son shi. Wannan saƙo da za mu yi, ba za mu yi shi ba ne ba akan kowa ba, za mu yi shi ne akan abin da ya shafi masu kamfanin sadarwa. Na farko, muna kira ga 'yan kamfanin Airtel. Abu na biyu, muna kira ga 'yan kamfanin Zamani Com. Na uku, muna kira ga 'yan kamfanin Moov. Na huɗu, muna kira da 'yan kamfanin Sahelcom. Akwai wasu matsaloli da suke damun al'ummarmu wanda ke cikin ƙasa Nijar akan abin da ya shafi wannan ɓangaren na matsalar sadarwa, na wasu problem da ke da kwai wanda zan karanto su ne kamar haka. Su na tabbata wa'annan masu kamfanuka da na zaɓo za su yi alfahari da wannan maganganu da na yi faɗi, kuma su ma wa'annan matasa ko kuma wannan mutane namu da ke cikin gida Nijar za su yi alfahari da wannan maganganu, domin wa'annan 'yan kamfanuka da na zana ba su alfahari da kowa kamar yadda suke alfahari da wa'annan abokan kasuwancin nasu, su ne matasa da littijai da duk wani wanda ya mallaki abin sadarwa wanda dole ne sai ka sa kuɗi za ka yi amfani da shi. Matsalar da zan karanto a nan ita ce, akwai matsala da za ka zauwa ka sa $100 ko $20 ka je ka sha zuhakka, wataƙila sai da kai sati ka same ta, wataƙila ma wani kwana 2 ko kwana 3 kafin ya same ta. Ba a san irin wahalar da ya sha bai same ta. Zai zo ya mallaki wayar shi wannan ta sadarwa, ya zo ya ɗebi mai gashi don ya samu ya gaisa da 'yan uwan shi wanda ke cikin ƙasa Nijar da waɗanda ke ƙasashen waje, domin ya ji ya lafiyar su take ko kuma wani program da ya ko wasu matsaloli da za a tattauna ko makamancin haka. Amma sai aka samu akasin haka. Menene akasin haka? Shine sai ka yi megan nan ta $100, za ka ga a rubuce an rubuto masati. To amma akwai wani yanayin aiki da mutum za ya tabbas idan aikin ka yayi yawa, to wannan ba za ta yi wannan satin ba. Haka zalika an jika kasa, saboda yanayin aikin ka, yanayin cin kuɗin ka. Su wannan rubutu da suke zuwa su yi na $100 sati ko makamancin haka, idan ka lallaba ne in ka caccabta, amma idan ka cika ɓanna diya ko kuma ka yi abubuwa da dama, to dole wannan abun ɗin naka ba za su kai wannan lokacin ba. To amma matsalar da nake so an karanto a nan ita ce, akwai wata matsala da ake samu wadda za ka ga mutum ya zo ya yi mai gashi ta $100 ko ta jikka guda ba tare da ya yi komi ba, bai ce alo ba, bai ce komi ba, amma su wannan masu kamfanin kan sai su ɗauke ta. Haka zalika wajen fannin kira ma ana samun wannan abu, wani ya sa $20 ko $100, sai ka gani bai yi komi ba, an zare ta, bai san hawa bai san sabka bai san dalili, babu wasu hujjoji kwakwara haka. To anan abin da muke kira anan shine, idan Allah ya sa wannan sako ya je ga wa'annan kamfanonuka da na zana, da su yi ƙoƙari dan Allah da Annabi su gyara wannan, kuma domin na tabbatan duk wannan abubuwa da suke suna yi ne saboda wannan abokan cikin ne kayyana su. Idan wasu matsaloli ne ake samu, su yi ƙoƙari da sanar da al'ummarsu game da wannan matsalolin na wannan sace mai ga da ake ko sace kuɗi ba tare da mutum ya yi amfani da kayan shi ba. Matsala ta biyu ita ce da zan zano. Muna buƙata idan da hali 'yan kamfanin nan da muka zana da su yi ƙoƙari su haɗe kansu su kawo mu wani tsari wanda zai ba ɗan Nijar damar samun Cin moriyar abin da ya sa cikin wayar shi. Menene ma'anar cin moriyar abin da ya sa a cikin wayar shi? Shine idan mutum ya zo ya mai gashi ta dala 20 ko dala 100, in dai ba aiki ya yi da ita ba da yawa ba, to ya zama na mai nan ko wata za ta ko kwana nawa za ta, tun da haƙƙin shi ne, zuwa shi ce, kuma ya zo ya sa ya sai abin nan, a bar mishi kayan shi ko kwana nawa za ta yi. Kamar misali a nan shine na sa dala 100 ko dala 20, yau ina da uzurka sai na ki daga ko na kasiyan su, kuma abin da suka bara sun ce kwana kaza za ta yi. To tunda bin yi amfani da ita ba kuma gashi uzuri ya kama ni, to ya zama na ko sati ne ban daga waya ta, mai gata tana nan yadda take. Haka zalika in crédit na ne, su dan crédit wani fannin ana samun haka nan ne, in za ka sati baka taɓa kayanka ba suna nan, amma su ma wani ɓangaren ana samu ana taɓa wannan ɗaukewa. To wannan shine saƙon da muke ɗauke da shi daga matasanmu na Groupe Inci Afirka. Muna fata Allah Subhanahu wataala ya sa 'yan kamfanin Airtel, 'yan kamfanin da nake sun da na zana, da su yi ƙoƙari idan Allah ya sa wannan sanarwa ta je gare su, da su hutu su yi ma 'yan ƙasa bayani akan wannan matsaloli. Na tabbata da 'yan ƙasa suna fama da wannan matsalolin. Kowa ya san ƙasar mu Nijar yadda take. Yau zaka ga matashi ko kuma budurwa ko tsoho ko tsohuwa ko makamanci haka, mutum sai ya ji ya sha zuwa shi ne ya zo saka kuɗin shi don ya yi amfani, gashi ba za tare da ya yi amfanin ba a ɗauki abu, kuma babu hujja babu dalili. Wannan shine saƙon da nake ɗauke da shi. Kuma ku wa'annan kamfanuka da muka yi bayani akan ku, muna fatan za ku dibe mu da idan rahama, kuma mun muku uzuri saboda mu san ko wani dalili ne yasa ake wannan abun ba. Amma idan da hali 'yan ƙasa suna buƙata su san wannan hali da yasa idan mutum ya yi mai gashi ba tare da ya aiki ba za a ɗauke ta. Haka zalika wani fannin mutum ya sa kuɗi za ka ga an ɗauke su ba tare da ya yi amfani da su ba. Wannan shine sako, kuma muna fatan inda muka yi kuskure Allah Subhanahu wataala ya gafarta mu, kuma inda muka yi daidai Allah Subhanahu wataala ya ba mu lada abu. Wannan shine saƙon da muke ɗauke da shi daga Group Inci Afirka. Yau muna Alhamishi 12 ga watan Agusta shekara ta 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.